Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To alhamdulillahi, yau muna da karatu da za mu gabatar akan abin da ya shafi maulidi, kamar yadda Ahmad Zinatul Fata yake ƙarya yake cewa Shehu Tijjani bai maulidi ba. Mun kawo littafi kwanaki mun yi muƙabala da shi. To ga littafi Kashful Hijab amman talaqa ma'a Sheikh Ahmad Tijjani min al-Ashab, wanda a wannan littafi da kuke gani mun karanta mai inda Shehu Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Allah ya ƙara masa yadda. Sannan akwai littafi na Faidul Ahmadi na Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Sannan hasali duk littattafan malaman sira na duniya, Wahabiya suna cewa babu maulidi. To duk littattafan sira na duniya, a cikin wannan littattafai akwai babin maulidi. Kamar yadda jiya mun yi karatu a tashar Sarki Zaki, kuma na kawo ainihin wannan ainihin wurare. Kamar yadda kuke gani a wannan littafi gashi, wanda ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani ne ya littafin Al-Ihtifalu bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Zawiya, yin taron maulidi a zawiyar Shehu Tijjani. Wa amma lailatul maulidi ash-sharifi, amma daren maulidi maɗaukaki, faqad istashana ha sayyiduna radiyallahu anhu. Haƙiƙa Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya kyautata yin maulidi ga almajiransa, Allah ya ƙara masa yadda, wa haddahum, kuma ya kwaɗaitar da su, ala qiyamiha, a bisa tsaye da daren manzon Allah ga maulidi. To ta yaya Shehu Tijjani zai kwaɗaitar da ɗalibansa su rinƙa yin maulidi shi kuma ya ƙi? Ya zama amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi kenan, ko kuma ata'amaruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ya zama kamar haka kenan, shi ya ba da umarni a aikata alkhairi, shi ba zai yi ba. To wannan littafi ya tabbatar mana da Shehu Tijjani ya yi maulidi, ga inda Shehu Tijjani ya yi maulidi. Sai ya ce wa qad balagani ala lisani siqati, haƙiƙa ya ishe ni a bisa halci ingantacce, wa wajadtuhu muqayyidan ko muqayyadan, na same shi abin nannaɗewa, anil waliyyi salihi, daga waliyin nan mutumin kirki, a sayyidi al-arabi, a sayyidi as-salih, as-sayyidi al-arabi, shine Sayyidi al-Arabi bin Sa'ihi dan Sa'ihi rahimahullahu, Allah ya masa rahama, kala ya ce haddasani sayyidi, shugabana ya bani labari, Alhaji Abdul Wahhab, Alhaji dan Abdul Wahhab ibn al-Ahmar dan Ahmad radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, kala ya ce bashaina lidari Maulana Ash-Shaykh Tijani, mun tafi gidan Maulana Shehu Tijani lailatul Idi, daren Idi annabawi al-ashraf, daren idin maulidin Annabi mafi ɗaukaka, ala adatina, kamar yadda muka saba a al'adarmu, fi layalil a'yadi, a cikin daren idina, wal mawasimi, da kuma tarurruka, aishatan nahari, da yamma. Nan zuru ma za ya amurna bihi sheik, domin mu duba mu ga me shehu mu zai ba mu umarni da shi, min al'amali bihi, aikin da za mu yi a wannan rana, fi hazihi lailata al-mubarakati, a wannan dare mai albarka. Walam nuhayyi min umuri zawiyati shay'a, amma ba mu shirya komai na daga al'amuran zawiya ba, min almasabihi, na kunna fitulu, washamu'a, da kayan ƙamshi da kayan kwalliya da kayan ainihin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gairi zalika, da wani haka. Li'annana, domin mu, li'anna, domin kunna hayyana zalika fi lailatul sabi'i wal 20 min Ramadan. Mun taɓa shirya kwatankwacin irin wannan abin, muka ƙawata masallaci, muka kunna fitulu a daren 27 ga watan Ramadan. Ba da ma sha'alna almasabiha, bayan mun kunna fitulu, amara bi idfa'iha, Shehu Tijjani yana zuwa sai ce a kashe. Wa shadda zawiya ko wa sadda zawiya, sai ya kulla zawiyan. Domin Larabawa suna da wata ƙa'ida, su daren 27 a wurinsu shi da daren Lailatul Qadari. To sun taɓa zuwa suka kulla buɗe masallaci, suka ƙawata shi, za a yi murna da wannan daren. To biɗa ne, ba wani hadisi da ya ce a yi biɗa da wannan daren. Shehu Tijjani sai ya zo ya hana, ya kulle, ya ce kar a yi. To da wannan dalili ne da suka zo zawiyar Shehu Tijjani ba su yi ƙoƙari sun kunna fitilu an shirya a daren maulidin manzon Allah ba, ba su yi haka ba. Fakifna, sai muka ji tsoro, an ya fa'ala ma'ana misla zalika fil lailati, kada mu je mu ƙawata masallaci daren haihuwar Annabi, Shehu Tijjani ya ƙara mana irin yadda ya mana lokacin da muka ƙawata masallaci daren 27 ga watan Ramadan. Falizalika lam nuhayyi min umurin lailati shay'a.
Saboda haka ne ba mu shirya komai a wannan dare ba. Summa lamma aradnal kuruja, yayin da muka yi niyyar fita, min inda sayyidina, a wurin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, qala aina turiduna, ya ce ina za ku je? Fa qulna, sai muka ce lamahna, ai mun gaji ne kuma muna so mu tafi. Fa qala, sai Shehu ya ce hal tamshuna lizawiya, za ku tafi zawiya ne? Fa qulna, sai muka ce li ayyi shay'in ya sayyidi, to me za mu je mu a zawiya? Fa qala, sai ya ce hazihi lailatul eid sharif, kun manta ne? Wannan shine ai daren haihuwa Annabi maɗaukaki. Fasiru, ku tafi zawiya, wa hayyu lailatakum, ku je ku ƙawata ainihin daren nan naku, hazihi, da wannan, bis salati alaihi, ta ma Annabi salati, wa madhihi, da kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati da yabo. Wa qara'u hamziyatal Busiri, ku je ku karanta hamziyal Busiri. To kun ji inda Shehu Tijjani ya yi maulidi kuma ya ba ɗalibansa umarni su je su shirya. Da aka shirya, Shehu Tijjani shi ma ya zo an yi maulidin tare da shi. To saboda haka an samu Wahabiya suna cewa wai Shehu Tijjani bai yi maulidi ba ko abin da ya kama da haka. To saboda haka wannan ƙarya ne. To amma Wahabiyawa za ka ji suna cewa wai to wannan saƙo ne zuwa ga Ahmad Zinatul Fata. Sannan a wannan bidiyo nawa ina so zan yi tsokaci ko kuma zan yi faɗakarwa ga abubuwan da yake faruwa, musamman waɗansu daga cikin masu zuwa wajen maulidi. Gaskiya mu ɗariƙanmu ba ɗariƙan kiɗe-kiɗe ba ne, ɗariƙanmu ba ɗariƙan rawa ba ne. Waɗansu sukan zo wajen maulidi su yi ta raye-raye suna rawa. Wannan ba koyarwar Shehu Tijjani ba ne, ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ne radiyallahu ta'ala anhu. Duk da ana samun waɗansu waɗanda ‘yan abi yarima a sha kiɗa ne. Su ba ‘yan ɗariƙa ba ne, ba muridan ɗariƙa ba ne. Domin duk ‘yan ɗariƙa in za su zo wajen maulidi suna tahowa ne da malamansu. Malaman ɗariƙa kuma babu yanda za a yi su bar ɗalibansu su zo filin maulidi suna shiririta, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa su bar su su zo filin maulidi suna shiririta ba. To akwai abubuwa da za ka ga suna yawan faruwa musamman a maulidin zagaye, don shi ne ma yawancin Wahabiyawa suka fi magana a kai, musamman idan za a yi musamman maulidin zagaye, sai su ɗauko wani abu wanda ‘yan mata da samari suka yi na zagaye. To muna so mu barrantar, wannan ba koyarwar ɗariƙa ba ne kuma ba umarninmu ba ne, kuma muna yin wa'azi akan haka. Masu yin irin wannan ma ɗaliban islamiyoyi ne, to muna so malamansu su faɗa, su tsawatar musu gaskiya. In za a tafi cikin maulidi, a tafi cikin natsuwa, a kuma yi shi cikin natsuwa, cikin tsafta. Wannan kurakurai ne wanda kuma abin da nake so ku gane, su daman shi maƙiyinka kullum yana neman aibinka ne. Musamman kun ga wannan Idris ɗan tashan Bauchi, burin shi kawo aibi ya ɗaura maka ɗariƙa. Kuma abu ne wanda za ka ga ba malaman ɗariƙa ne suke yi ba, ba shehunan ɗariƙa ne suke ba. A ƙaddara ma in 'yan ɗariƙa ne, za ka samu jahilan ɗariƙa ne wanda ba san ɗariƙa ba suke yi. Waɗansu kuma ba ma malaman ɗariƙan ba ne, ba kuma ɗaliban ɗariƙan ba ne. Waɗansu ranar ne kawai suke shigowa saboda sun saba suna son kiɗa. In ana yabo ana kiɗa su rinƙa rawa. Saboda haka yanzu misali kaman irin wannan abu, ku duba ku gani, wannan abun ya saɓa ma ɗariƙa, kuma lallai ilalla muna isar da saƙo wa dukkan wanda suke. To muna kira ga duk garin da aka yi wannan abun a sani wannan ba koyarwar Shehu Tijjani ba ne. In an zo wajen maulidi a tafi ana yabon Annabi cikin natsuwa. Dan maza sun ɗan yi rangaji babu laifi, mata sun ɗan yi rangaji babu laifi, amma a dinga rawa ana irin wannan bai inganta ba. Wannan muna isarwa ne saƙo.
Ranar maulidi, ranar maulidi, ranar maulidi.
Wannan shi kuma To wannan shi kuma Habu Tabula ne. Kusan shi Habu Tabula ya ce a gaban surukan shi ma baya jin kunyar rawa. To shi yasa ranar Maulidi ya fito, shi irin ƙwarewarsa kenan, kuma irin Al'adarsa kenan kuma irin ɗabi'arsa kenan. Shi yasa shi a nashi burgewan shine rawa. To kai ma Abu Tabula, muna kira zuwa gare ka. Lallai ilalla ya kamata mutum in zai fito murnan Annabi Muhammad ya fito cikin natsuwa. Ba rawa ba ne shine abin da ake buƙata wurin maulidin manzon Allah. A fito a yabi Annabi cikin natsuwa, cikin kamala, cikin jamala. Kai ma muna kira zuwa gare ka Abu Tabule, kuma ana kiranka da Sharu. To sharifi in dai jinin manzon Allah ne, ana son shi ya zama mai natsuwa kuma ya zama mai girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sai kuma malaman wannan makarantar da wannan islamiyyar, muna kira zuwa gare ku, wannan ba shi ne koyarwar Shehu Tijjani ba. Yara in sun fito wurin zagayen maulidi, ya kamata ku sa idanu su fito cikin natsuwa, a yabi Annabi cikin natsuwa, a koma gida cikin natsuwa. Tsalle-tsalle irin wannan ba namu ba ne, bai kuma kamata a gare mu ba. Ana son Batijjani a gan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To wannan shine saƙon da nake isarwa zuwa ga 'yan uwa masoya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun da muke yi yana sa maƙiyanmu suna zagin mu, maƙiyanmu suna zagin mu. Kuma a ƙarshe abin da nake so na gaya muku, akwai wasu abubuwan da ba a wurin maulidi ba ne. Za a je a ɗauko abubuwa irin na independence da ake yi ko na birthday, sai a zo a jona a editing, sai a haɗa, sai a ce maulidi ne don a ɓata maulidi. To duk wanda ya mana sharri mun bar shi da Allah. Wanda yake ganin maulidi ba wani abu ba ne, mu dai mun san girmamawa ga manzon Allah ne, kuma duk mutum sai dai ya mutu. Yanzu duk duniya Laraba ko ina babu inda ba a maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.